Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 186. Su ma sojojin ya za a yi su karya maganar Saif, ko da yake sun fi kusa da shi. Kila ya ce musu idan Asif zai fita ne su ba shi hanya. Yaya babba kenan. Asif ɗan rigimar ne za a hana fita? Ai idan suka hana shi fita, gidan nan babu zaman lafiya. Ni kaina idan na ce ba zai je ko ina ba, to babu ni babu zaman lafiya. Shine yasa kawai na ce mishi sai ya dawo. Cewar Goggo. Gaskiya kam Asif ɗan rigima ne, cewar Abi. Abba ne ya tare numfashinsa da cewa, ni ne nan zan baku labarin rigimarsa. Yaron da ya je ya tasa ni a gaba ya rinka kuka lokacin da na ce ba zan ba shi auren Akila ba. Irfan ya riga shi. Ni zan gaya muku rigimar Asif. Murmushi Gwaggo ta yi, ita kaɗai ta san me take tunawa take sakin wannan murmushin. Haka dai suka ci gaba da hirarsu na tsawon mintoci kafin na a kira sallar azahar kowa ya watse don su je su yi sallah. Bayan wasu kwanaki, abubuwa da yawa sun faru cikin kwanakin nan da suka shuɗe, ciki har da neman Asif da su Gwaggo suka rinƙa yi, amma babu shi babu labarinsa. Hakan ya sa hankulansu ya ƙara mummunar tashi, nan fa suka duƙufa wajen addu'a babu kama hannun yaro. Su ma fa sauran sojojin da suke bakin gate, hankulansu ya yi mummunar tashi, dan idan har Asif baya gidan, to ba shakka sun shiga uku da Lion. Dan sun karya mashi doka na barin wani daga cikin familin ya fita. Su kuma sam ba su ga fitar Asif ba, ba su san time ɗin da ya fita ba. Allah ya gani. Daular mutuwa kuwa sun shafa kwanaki a cikinta suna neman 'yan uwansu, amma sam ba su gansu ba. Duk wani part da za su faɗi a cikin daular sai sun ga kamar sun bar duniya. Gashi da suke yare yamma sun raba hanya. Asif yayi gabas, Arif yayi yamma. Sun sha wahala baƙar wahala, har shi kansa Asif ɗin ya wahala, kuma bai gane ina fadar Queen take ba. Arif ne ke akan wata hanya yana tafiya. Sai wuce ɗakuna da abubuwa na ban tsoro da tsafe-tsafe yake yi. Tunanin ina Lion kawai yake yi. Wani irin azababben yunwa yake ji. Akwai snacks da drinks a cikin jakar da ke goye a bayansa, amma ya kasa sauke ya samu waje ya nutsu ya ci. Shi burinsa kawai ya ga 'yan uwansa. Duk wannan wahalan da yake sha bai daina ambaton sunan Allah ba. Hakan ya sa Queen ta kasa ganin wai shin a ina ma yake. Ya ɓace daga idanun tsafinta. Sai neman su take shi da Asif, amma ko alamar mai kama da su bata gani ba. Ya zo daidai wata mararraba, hanyoyi ne suka rabu gida biyu, ɗaya yayi gabas, ɗaya yayi yamma. A daidai wajen ya tsaya yana tunane-tunane na ya zai yi a yanzu. Shi dai ko mutuwa zai yi sai dai ya mutu, amma ba zai taɓa yarda ya bar cikin daular nan ba tare da 'yan uwansa ba. Idan ma ya ce zai bar cikin daular nan, to ta ina zai ma fita? A hankali ya fara jin motsi ta hanyar da ke kallon yamma. Shiru ya sarara yana son tantance motsin menene. Jin kamar sautin numfashin mutane ne ya sa ya nufi hanyar babu tsoro ko misƙalar zarratan a tare da shi. Ko da ya isa wajen sai ganin su Mark ya yi gaba ɗayansu da sauran sojojin a ɗaure da sarƙoƙi masu ƙarfin gaske, sai dai babu Lion cikinsu. Hamdala ya yi ga Allah, ko ba komai ya ga wasu daga cikin tawagarsu, saura su Aila da kuma su Lion. Sai Hajbit ɗinsu, wato Asif Shalele ɗan rigima. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin ƙwarin gwiwa ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar ƙarfen. A rufe ƙofar take ruf da matakan tsaron Queen, sai kuma me? Yana ƙoƙarin saka ƙofar ƙarfi ya buɗe ta, kamar daga sama ya ji wani uban jijjiga da ginin ya fara yi. Kafin nan ya yi wata yunƙurin ginin ta rufta, ƙofar ɗakin ya rushe. A wannan karon kam ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, ya shiga ruɗu ta yadda kwata-kwata baya iya gane ina ya dosa. Da sauri ya bar wajen saboda wani irin turnuƙin ƙura da ya taso. Dan ma Allah ya sa ƙofofin ɗakunan irin na ƙarafunan nan ne masu kama da prison, so ƙofar ta da ginin bai ruguzo a kansa ba. Da sauri ya fito daga hanyar, idanuwansa sun yi jawur kamar wuta, sai huci yake yi. Ya ji takaicin mutuwar su Mark, har wani pat-pat zuciyarsa take harba mishi. Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ne ya tokare mishi maƙoshi. Da ƙyar yake haɗiyar wahalallen yawu, kansa sara mishi yake kamar za ta fashe, har wani jiri ya fara gani. Yana fitowa daga wannan hanya ya faɗa cikin wata tafkekiyar waje. Wannan waje kuma ba kowa ina bace face wajen da su Ramsha suka taɓa zama. Already dama yanayin wajen yake, ga faɗi da girma, ga kuma ɗakuna da yawa. Zuba wajen idanu yayi yana kallon yadda yake, kamar daga sama ya ga durowar mutane a gabansa. Jigajigan matsafa ne masu ji da ƙarfi. Queen ta turo su ne su nemo shi. Tasbihi da yake yi ne yasa ba su iya ganinsa ba. To a yanzu kuma ya daina ambaton Allah saboda bala'in da ya shiga na ganin abin da ya faru da su Mark. A lokacin ne ma ya kamata ya ambaci sunan Allah da kyau, sai kuma tashin hankali ta hana shi. Ganin mutanen ya sa ya ƙara shiga tashin hankali, already bai dawo daidai ba. Kafin ya yi wani yunƙuri, waɗannan jibga-jibgan matsafan, ɗaya daga cikinsu ya sanya hannu ya sunkuce shi. Wurgi ya yi da shi can gefe. Tafiya ya zai bugu da jikin wannan gunki na ƙarfe mai kifiyoyin tsafi a jikinsa. Tamkar wani walƙiya haka Asif ya bayyana a wajen ya tare shi. A tare suka faɗi ƙasa ba tare da sun isa ga wannan gunki ba. Ash suka furta a tare. Shi Asif da Arif ya faɗo a kansa ma yana a cikin hayyacinsa sosai. Shi kuma Arif ɗin saboda already yana cikin ruɗani, sai hakan ta ƙara gusar mishi da hankalinsa. Hakan ya sa ya kasa koda motsawa. Kwantar da shi a gefe Asif ɗin ya yi tare da miƙewa tsaye. A hankali ya ɗago da idanunsa zuwa kan waɗannan matsafan. Sun kasance su biyar ne cif, jibga-jibga da su madaka ƙarfi. Kallon sama da ƙasa ya musu kafin ya maido da kallonsa kan Arif da ke motsi yana ƙoƙarin dawowa daidai. Wani irin taunin haƙora waɗannan matsafan suka fara, tare kuma da wani lanƙwashe ƙasusuwan jikunansu kamar wasu macizai.
Shiru Asif ya ɗanyi ya zuba musu idanu yana kallon su har suka gama duk abin da za su yi, sannan suka tunkare shi da nufin yin kutsu-kutsu da shi su cinye su ɗanye. Daidai lokacin shi ma Arif ya miƙe tsaye ya dawo cikin hayyacinsa, ga uban yunwan da yake ji. Wucewa gaba Asif ɗin yayi ya tari waɗannan matsafan gadan-gadan suka fara faɗa ba kama hannun yaro. Arif ya so ya taimaka mishi, sai dai kuma faɗar ta fi ƙarfinsa, ta wuce tunaninsa. Da ƙarshe sai ya rabu da su suna faɗar, shi kuma ya fara duba ɗakunan da suke wajen. A cikin zuciyarsa yana ta mamaki tare da tunanin a ina Asif ya samu wannan ƙarfi har haka. Sai dai kuma a baki ya kasa furta haka. Ya kasa tambayar Asif ɗin komai, sai dai kawai ya bi shi da idanu. Komai zai yi ba zai iya tambayarsa menene ya sa ya yi ba. Binciken ɗakunan ya fara yi, a nan ne ya ci karo da Dr. Salman da kuma Aila a ɗaki ɗaya suna zaune sun buga uban tagumi. Aila mutumiyar Dr. Salman ce, sun saba tun zamanta a daular shekarun baya, don haka ko da ta sake dawowa yanzu sai kawai ta koma ɗakin sama da zama tunda bata da abokin hira. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin firgici da tashin hankali. Da kallo ɗaya ya yi wa Dr. Salman, duk da tsufan da ya yi, ya gane cewa shine kakansu, don babu inda Abi ya baro shi a kamanni, akwai kaman 'ya'yansa a tattare da fuskarsa. Bai ɓata lokaci ba ya faɗa cikin ɗakin tare da yi musu bayani a kai tsaitsaye na cewa sun zo fitar da su ne, sannan ya ce su je ba ɓata lokaci. Su ma ba su ɓata lokaci ba wajen miƙewa su bi bayansa, saboda Allah ya gani sun gaji da wannan baƙar gida ta baƙaƙen azzalumai. Kafin su fito, Asif ya kashe waɗannan mutanen duka, yana tsaye a harabar wajen yana aikin gyara agogon hannunsa da suka kwance mishi a wajen faɗa. Ko a jikinsa bai sha wahalar faɗa da su ba sam. Nuna wasu Dr. Salman Asif ɗin Arif yayi yana faɗa musu su je wajensa, shi kuma bari ya nemo sauran jama'a da suka zo ɗauka. Ba musu suka amsa da to, suka wuce zuwa wajen Asif. Shi kuma Arif ya sake koma yana leƙa ɗakunan. Suna zuwa Asif ya rungumi Dr. Salman yana faɗin, "Welcome ɗan tsoho." Duk da cewa Dr. Salman bai san su waye su ba a gare shi, bai hana ya rungumi Asif ɗin ba shi ma. Yana ƙoƙarin yi wa Asif ɗin magana ne suka jiyo muryar Arif daga ɗaya daga cikin ɗakunan da ke wajen yana faɗin, "Asif, come and see something." Kallon Dr. Salman ɗin Asif ya yi. "Ɗan tsoho, ku jira ni a nan, kada ku motsa, ina zuwa." Ya kai ƙarshen magana tare da sakin Dr. Salman ɗin. Da sauri ya nufi inda suka jiyo muryar Arif ɗin. Yana zuwa ya faɗa cikin ɗakin. Ɗan tsoho ya ga rayuwa iya ganin idanunsa, baki ma ba zai iya faɗa irin abin da Dr. Salman ya fuskanta da ƙalubalen rayuwa ba. Asif yana faɗawa cikin wannan ɗaki me zai gani? Heartbeat ɗinsa ne a ɗaure cikin wasu sarƙoƙi. Wani irin sanyi ya ji a ransa, da sauri ya ƙarasa gare ta. Arif yana ta ƙoƙarin yadda zai iya kwance waɗannan sarƙoƙin. Shi kuwa Asif ɗin yana zuwa ya rungumo ta yana faɗin yayi missing ɗinta. Ita kuwa tana ganin sa ta mashi ta saki kuka. Yi take yi babu kama hannun yaro, haka ya hau rarrashi, sai gaya mishi abin da ta gani da abin da suka yi mata take. Baya sauraron ta ma, shi dai burinsa kawai ta yi shiru, amma ta ƙi yin shiru. Shi kuma Arif yana ta ƙoƙarin yanke waɗannan sarƙoƙin. Can kuma ko me ya tuna sai ya fara karantawar sarƙoƙin karatun Ƙur'ani. Nan take suka fara kwancewa suna zubewa. Kankace mai sarƙoƙin sun zama gari. Hakan kuma ta sa ɗakin ya wani haske. Sannan kuma ya fara wani irin rugugi tare da surutai da wasu irin muryoyi marasa daɗin ji. Cikin hanzari Arif ɗin ya ce, "Kai Asif, da matsala fa ɗakin nan, ku wuce da wuri mu fita." Sama Asif ɗin bai kula da shi ba, ya runguma Heartbeat ɗinsa yana ta faman rarrashi. Har lokacin sai kuka take yi, shi ma ya biye mata suna wannan kukan, wanda already sun san halinsu idan suka haɗu. "Asif, wai ba za ka bar ta ba ne sai mun fita daga ɗakin nan?" Ko a jikinsa babu tsoro ko ɗigo a tare da shi, cikin kwanciyar hankali ya ce, "Wai kai Arif, ka san tun yaushe ne ban rungume ta ba ne? Kai ba za ka bar mutum ya sakata ya wala ba? Allah ba zan zo ba sai na gama rungumar ta har na ƙoshi." Girgiza kai Arif ɗin ya yi tare da nufar su. Asif sai ya sa an yi musu kisan wulaƙanci sannan hankalinsa zai kwanta. Banda iskanci ma irin tasa, ana tarewa ya kuma yake ta wani runguma. Ya bari su rayu mana, daga baya ayi komai. Yana ganin yadda komai yake ƙoƙarin lalace musu, gashi har yanzu ba su ma san ina layin yake ba tukuna. Yana zuwa ya ja hannun Akira yana faɗin, "Idan kika biyo Asif duk sai mun mutu kamar dabbobi a nan, ke daɗi masoyi ko?" Janyo ta Asif ɗin ya sake yana faɗin, "Wai kai ka bari mana, ka sani ne ko runguman ƙarshe zan yi mata? Idan ba mu kai ga fita ba aka kashe mu kamar yadda aka kashe sauran fa, ni ka bari na yi abin da zan yi." Bai rufe baki ba suka fara jijjigar ginin ɗakin, alamar su ma ruguje musu ɗakin yake so ya yi a kai, tamkar yadda aka yi wasu mak kenan. Ihu Asif ɗin ya kurma tare da shagwaɓa murya yana faɗin, "Wayyo Arif, mun shiga uku, shikenan za mu mutu ba tare da Heartbeat ta haifa mani baby ba." Wani irin harara Arif ɗin ya wurga mishi, Asif ɗin nan mugun ɗan rainin wayo ne. Jiyan da yake kukan shagwaɓa kamar ba wanda ya gama jibgan ƙarti maza a waje ba. "Arif, yanzu me abin yi? Ni fa bana son na mutu." Ko kallon arziki Arif ɗin bai yi mishi ba, bare ya sa ran zai amsa mishi. Hannun Akila kawai ya ja suka nufi ƙofar fita da gudun gaske. Da ya ga ba za ta iya gudun ba ma sai ya ɗauke ta cak. Shi kuma Asif ɗin yana tsaye yana zuba kukan shagwaɓa. Bayan Arif ya fita da Akila sun tsaya a waje ne sai ya sauke ta tare da dafa kansa yana faɗin, "Dama na sani Asif heartbeat kuma our heartbeat." Wato da gaske yana tsaye a ɗakin cikin ɗakin kenan.
Ya zan yi? Dole na je na lallaɓa shi ya fito. Heartbeat, ki jira ni a nan. Ya kai ƙarshen magana tare da juyawa da sauri ya koma cikin ɗakin. Gaba ɗaya bangon ɗakin sai ruguzowa yake, amma Asif yana tsaye yana zuba kuka. Shi dole sai Arif ya zo ya riƙe hannunsa shi ma. Akan me zai kama hannun Akila kawai? Wato yanzu sun fi son Akila akan shi. Da sauri Arif ɗin ya dawo cikin ɗakin, hannunsa ya zo ya riƙo yana faɗin, "Shikenan, mu je." Bubbuga ƙafa ya fara yana faɗin, "Yanzu ka daina sona, sai da ka fitar da Heartbeat ne shine zaka zo ka ce zaka ɗauke ni daga baya. Allah ba zan yarda ba, ni babu inda zan je, kawai ka bar ni na mutu tunda kun daina sona." Bai kai ƙarshen magana ba bangon ɓangaren hagu ta ruguzo. A 100,000 ya runguma Arif ɗin yana faɗin, "Wayyo daddy na, wayyo my lion, na shiga uku, za mu mutu. Arif, ka cece ni, bana son mutuwa." Gaba ɗaya kan Arif ya kulle, wai shin Asif ɗin nan wani irin mutum ne? Yanzu ka gan shi cikakke, an jima kuma ya koma wani iri. Jin da yake kuka kamar baya son ya mutu. Tunda an ce ya zo su fito kuma ya ce baya son ya fita, shi ya yi fushi saboda an fara fitar da Akila. Shi ma Arif ɗin rungume shi yana rarrashin sa akan yayi haƙuri su ta fito. Bai kai ga rufe baki ba kamar daga sama ya ji Asif ɗin ya sunkuce shi, ya ɗaga shi sama sun yi waje a guje. Suna fita ɗakin ya rufta mai gaba ɗaya. Bai sauke ɗan uwan nasa a ko ina ba sai a kusa da Akila da ke tsaye tana faman sharar ƙwalla. Mamaki ya hana Arif ɗin yin wani kataɓus. Yau kuma ko a ina Asif ya samu ƙarfin ɗaukar su kamar ɗan bebi kuma oho. Shi kuwa Asif ɗin yana sauke Arif ɗin sai ya faɗa jikinsa yana mai ci gaba da kukan shagwaɓarsa kamar ba shi ne yanzu ne ya gwada wata zazzaƙar jarumtar ba. Tura shi Arif ɗin yayi ya nufi wajen su Dr. Salman yana faɗin, "Heartbeat dama kayanki ne, kin fi kowa sanin halinsa a yanzu. Sai ku kama, ki rarrashe shi, ni bari na nemo muku hanyar fita daga wannan baƙin ƙazamin gidan. Ku fita, idan ya so za mu biyo ku daga baya." Ya kai ƙarshen magana daidai lokacin da ya ƙarasa wajen Dr. Salman. Matsowa Akila ta yi ta faɗa jikin Asif ɗin tana mai ci gaba da zuba mishi kuka. Ta tsorata sosai, duk ta wahala, ta fita hayyacinta. A haka ma fa dan tana matsayin jika ga Queen ɗin kenan. Ba dan haka ba da sai yaya. Ta kaɗan daga cikin abubuwan da Rimsha ta gani. A gaban idanunta aka fasa cikin wasu mutane biyu, aka ɗebi wasu abubuwa. A gaban idanunta aka shanya wasu gawa kamar busasshen kifi. A gaban idanunta aka yi abubuwa da dama. Ita ma da Allah ya sa tana da tsawon kwana ne, da ita ce akan layi yanzu, ba don zuwan su Asif ba. Arif kuwa magana ya fara yi da Dr. Salman akan ko ya san wani abin dangane da gidan nan. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Na shafa shekaru sama da 33 a nan, amma har yau ba zan iya ce maka ga takamaiman abin da suke yi ba bayan kashe mutane da ɗibar jini da wasu sassa na jikin ɗan adam. Sannan har yau ban taɓa ganin gini na farko ko kuma na ƙarshe na wannan gida ba. Sai dai kuma na san da akwai wata hanya da Duna ya taɓa gaya min. Ya ce ko bayan sun ɗauke shi, idan zan iya na bi wannan hanya, zan tsira daga wannan gida. Sai dai kuma hanyar tana da haɗari, sannan tana da nisa. Kuma a ƙarshen hanyar da akwai ƙofa da za ta fita da kai waje gaba ɗaya. Bayan hanyar da su Rimsha suka fita, wannan ita ce hanya ta biyu ta sirri a cikin gidan. Sannan ya ce min idan har ina tafiya akan wannan hanya, to kada na juya baya. Komai zan yi na tafi kawai. Abin da ya sa ban fita ba saboda komai ya ƙare min, ina jin ko na fita bani da kowa. Kuma ya ce hanyar tana da tsawo sosai, so ba zan iya doguwar tafiya ba. Ni kaɗai ne kuma. Dan a lokacin sun ɗauki mai taimaka min ɗin, wato Mustapha, shine mai taimako na. To sun raba ni da shi, sun mayar da shi cikinsu, suna can suna ƙoƙarin juyar da shi zuwa nasu. A halin yanzu ma ina ga sun mayar da shi ɗaya daga cikinsu. Wannan dalilin ya sa na ce gara na ci gaba da zama a nan ɗin kawai har ranar da rai za ta yi halinta." Shiru Arif ɗin ya yana jinjina wannan al'amari na Dr. Salman, abin gwanin ban tausayi. Shekara ɗaya har 33 a cikin wannan baƙin azzalumin gidan, gaskiya kun ta azabtar da bawan Allah nan. Ko da a ce iya ajiye shi kawai ta yi, bata yi mishi komai ba. Wallahi masifar da yake gani wanda suke aikata kawai ya isa ya kashe shi idan kwanansa ya ƙare. Da Allah ya kaddara kwanansa na gaba shine har ya kawo yanzu, duk da irin masifun da yake gani. Allah ne kawai zai bi masa haƙƙinsu, don komai aka yi wa Queen a yanzu ba a biya ko mutum ɗaya da abin da ta yi mishi ba. Yanzu aƙalla ba a kasara ba, wannan daular mutuwan ta haura shekara 50 da kafata, sai Allah kaɗai ya san iya kiyasta rayukan da aka salwantar a cikin wannan gidan. Rugujewar sauran ɗakunan da ke gefe da gefen su ne ya dawo da Arif ɗin daga duniyar tunanin da ya afka. Da mamaki ya ɗago kai yana bin ɗakunan da kallo. Sai rugujewa suke kamar waɗanda ake jijjigewa. Anya lafiya? Arif ɗin ne ya tambayi kansa. Asif ƙara ƙanƙama Akila da ke ƙanƙame da shi gam yayi saboda tsoro. Ta tsorata da ganin yadda ginin suke jijjigowa da kansu, sai rugujewa suke yi. "Asif, let's go, saboda ina ganin gaba ɗaya ruguje area nan ake son yi. So tsayawar mu a nan babban haɗari ne. Ka kawo Heartbeat ta tafi da su Baba ta hanyar da ya gaya min yanzu. Za mu cin musu a hanya idan mun gane inda layin yake," cewar Arif kenan. Gangame ta ya ƙara yana faɗin, "No Arif, su Baba ɗin su je kawai. Ita Heartbeat tana nan tare da ni. Asif, ba da wasa nake ba. Kada ka salwantar da yarinyar nan rayuwa, ka bar ta ta bi su." "Ni ma ai Arif ba da wasa nake ba, babu inda za ta je, muna tare." Dr. Salman ne ya sa baki ta hanyar cewa, "Jikana, da ka bari mun yi abin da ɗan uwanka ya ce, don wannan gida ya wuce tunaninka." "Baba, ni fa ba zan rabu da Heartbeat ba. Ai dama ta ce za ta so ni komai wuya ko daɗi, kuma idan ma aka bata zaɓi akan mutuwa to za ta zaɓi mutuwa a tare. Don haka kun ga ita already a shirye take da ta mutu a tare da ni. Kada ku dame mu.
Ko ba haka ba, Heartbeat? Tana da kwance a saman ƙirjinsa ta amsa mishi da cewa, "Haka ne, a tare za mu mutu." Girgiza kai kawai Arif yayi, waɗannan sun yi nisa, san ba za su ji kira ba. Tsananin jijjigar da gine-ginen wajen suke yi ne yasa suka dawo cikin hayyacinsu. Da sauri Asif ɗin ya riƙo hannunta tare da raba jikinsu. Cikin hanzari ya nufi su Dr. Salman ɗin yana faɗin, "Wayyo Arif, me nake ji da gani haka? Kada fa waɗannan gine-ginen duka su faɗo mana a kanmu. Ya kamata mu gudu, dan ni dai gaskiya ban shirya mutuwa yanzu ba, sai na samu magaji tukuna." Bai gama rufe baki ba, gine-ginen suka fara ruguzowa kamar waɗanda katafila take jijjigewa. Cikin hanzari da zafin nama suka yi maza suka fara ƙoƙarin barin wajen. Dr. Salman ne ya nuna musu hanya, inda suka bi ta wata ƙofa da ke ta yamma. Suna tafiya da sauri-sauri, gine-ginen ɗakunan bayan su na rugujewa kamar ba lafiya. Ganin Aida za ta ba su matsala ne yasa Arif ya sauke jakar bayansa, ya dawo da jakar ta gaba, sannan ya goya Ailar a bayansa, don ba ƙarya ta galabaita, ta sha wahala, da ƙyar take iya jan ƙafafunta. Hakan kuma zai sanya har gine-ginen su ruguzo a kansu ba tare da sun fita daga wajen ba. Shi ne yasa Arif ɗin ya goya ta. Shi ma Asif goya Akila a bayansa ya yi. Sun yi tafiya mai nisa kafin su ci karo da wani ɗaki. 'Yan mata guda uku ne rufe a cikin ɗakin. Buɗe musu ƙofa Asif ya yi, duk da ba su san su ba, amma sun taimaka musu. Haka suka ci gaba da tafiya. Duk wani ɗaki da za su gani, in dai da akwai mutane a ciki, to sai sun buɗe wa mutanen su ce su biyo bayan su. Tun suna su kaɗai har suka kai kusan su 40 a wannan tafiyan tasu. Har.